Da masu intanet.
Muryar jama'a tashar kowa.
Yau RFI take tashi.
Sashen Hausa gidan rediyon Faransa kuke sauraro.
Labaran duniya da dumin su sahihai babu Ga filin lafiya jari RFI ko kuke.
kokwanto. Ambato.
Na zaune bai ga gari ba da hira da baki ko ina.
Ya fito.
Ga labarai da wasanni daga kowace nahiya ya fito.
Muryar jama'a tashar kowa.
Yau RFI take tashi.
Sashen Hausa gidan rediyon Faransa kuke sauraro.
Ilmi hasken rayuwa don ilmantar.
Mai sauraro.
Yanayin ka rayuwanka ta RFI wannan shirin.
Ya tsoro.
Filin sharhin jaridu ba kwa fashi ko muke.
Horo.
Kaɗe-kaɗe na ƙarshen mako kun yi fice kuna tashi.
Muryar jama'a tashar kowa.
Yau RFI take tashi.
Sashen Hausa gidan rediyon Faransa kuke sauraro.
Kuma ma'aikata.
To a gaida wannan mawaƙi daga tarayyar Najeriya.
Ahmad Abba.
To kai tsaye za mu je ga bitan kanin labarai a zagaye na biyu. Ambaliyar ruwa a ƙasar Bangladesh ya shafi akalla mutane miliyan 2. To bari mu je ga labaran a zagaye na biyu. Rahotanni daga jihar Bauchi, arewacin Najeriya, sun ce 'yan sanda sun ɗauki matakan gaggawa wajen daƙile barkewar rikicin addini saboda aukuwar makamancin ɓatanci ga addinin Musulunci. Bayanai sun ce lamarin ya samo asali ne a ƙaramar hukumar Warji da ke jihar ta Bauchi, bayan da wasu matasa suka fara neman wata matashiya mai suna Joda Jatau, wadda ake zargi da aikata ɓatanci ga addinin Musulunci. Akalla sojoji biyar da 'yan ta'adda 30 aka kashe a arewacin Burkina Faso, bayan wani kazamin hari da ake zargi mayaka masu ikirarin jihadi ne suka kai wani sansanin sojin ƙasar yau Asabar. Rundunar sojin Burkina Faso ta ce da safiyar wannan Asabar ne wani adadi mai yawa na 'yan ta'adda ɗauke da manyan makamai suka kai kazamin hari sansaninsu da ke Bourzanga, wani yanki a lardin Bam da ke tsakiyar yankin arewa, inda nan take suka mai da martani. Sanarwar ta ce baya ga sojoji biyar da suka mutu, wasu 10 sun samu raunuka yayin artabun. Labaran daga sashen Hausa na Radio France International kenan kuke sauraro. Gwamnatin mulkin sojan Gini ta baiwa hambararren shugaban ƙasar Alpha Conde damar fita waje domin kula da lafiyarsa, kwanaki kaɗan bayan da ƙasar ta buɗe wani bincike kan zargin cin zarafi da ake masa a lokacin mulkinsa. Cikin wata sanarwa ta gwamnatin mulkin sojan ta ce ta baiwa Conde mai shekaru 84 damar yin bulaguro ne saboda mutunta darajarsa da amincinsa da kuma uwa uba kare hakkinsa na bil'adama. Sanarwar ta ce Conde na da alkawarin ganin likita a wata ƙasar ta waje ba tare da cikakken bayani game da lafiyarsa ba, ko ƙasar da zai je, ko kuma tsawon lokaci da zai ɗauka. Ƙasar Rasha ta ce ta haramta wa wasu Amurkawa 963 shiga ƙasar ta, ciki har da shugaban Amurkan Joe Biden da sakataren harkokin wajensa Antony Blinken da kuma shugaban CIA William Burns. Haramcin tafiye-tafiye na da tasiri a wani ɓangare da ke tabbatar da tsamin dangantakar Rasha da Amurka da ƙawayenta tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairu. Wannan na zuwa ne yayin da katafaren kamfanin makamashi na ƙasar Rashan Gazprom ya sanar da dakatar da shigar da iskar gas zuwa makwabciyar ƙasar Finland saboda kin amincewa da biyan ta kuɗin ƙasar, wato rubles. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya buƙaci Prime Minister Sweden Magdalena Andersson da ta ɗauki ƙwararan matakai don kawo ƙarshen tallafin kuɗi da siyasa ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Fadar gwamnatin Turkiyya ta ce Erdogan ya shaidawa Andersson ta wayar tarho cewa dole ne a kawo ƙarshen tallafin siyasa, kuɗi da kuma makamai da Sweden ɗin ke baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Koguna a Bangladesh sun cika sun batse tare da fasa madatsun ruwa a arewa maso gabashin ƙasar, lamarin da ya haifar da ambaliya mafi muni da ƙasar ta gani cikin kusan shekaru 20, inda mutane kusan miliyan 2 suka makale a yankin. Wani babban jami'in yankin Sylhet, Mushraf Hussein ya ce ambaliyar ruwan da ta taso daga arewa maso gabashin India ta ruguza wani babban madatsar ruwa a wato kogin Barak, inda ta mamaye ƙauyuka aƙalla 100 a Zakiganj na ƙasar Bangladesh. Ya ce zuwa yanzu wasu mutane miliyan 2 ne suka makale a sakamakon ambaliyar ruwar, inda akalla mutane 10 suka mutu. Kun saurari labaran ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio France International, wanda a rana kamar ta yau, wato 21 ga watan Mayun na shekarar 2007, Faransa ta buɗe sashen Hausa na RFI don yaɗa shirye-shiryenta ga harshe mafi girma a nahiyar Afirka, wanda kuma ya zama sashi na farko da ƙasar ta buɗe a wani yare na nahiyar Afirka. Dangane da wannan rana, da ni da wasu abokan aikina da kuke ganin mu, za mu yanke kek ko gato na wannan buki.
Albarkacin wannan rana da miliyoyin masu sauraron mu a ƙasashen duniya da jajirtattun ma'aikatan sashen Hausa na RFI, muna taya kowa da kowa murnan wannan rana ta cika shekaru 15.
Happy birthday to RFI Hausa.
Na riga kowa cin kek, masu sauraro.